Cikin dare mun haɗu da wani saƙo na Dr. Mansur Isa Yalwa bisa fili da aka bayar na ginin jami'a a ATBU, Abubakar Tafawa Balewa a University da take jihar Bauchi. Wanda abin da ya ban mamaki shine da ya ci gaba da limanci a wannan jami'a a Tijjaniya, su ma a gina musu masallaci su zo su yi limanci, gara ya aje limancin nan. Abin nan ya ba mu mamaki. Ina tunanin yau ko da a ce coci za a gina a cikin jami'ar nan, bai kamata malam ya ce zai aje limanci ba, saboda Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku, mu ma mu addinin mu. Amma bari mu bar ku da abin da yake faɗa ku ji, daga nan sai mu zo mu muku ƙarin bayani.
Ta yaya ya ga wani kuma gani an tada wani masallaci a ATBU, ko shi an tada wani masallaci a ATBU?
Shine daga yau wannan juma'ar da shi Professor Mansur Isa Yalwa da ni Umar Shehu Aliyu da nake taimaka masa, mun ɗauki matsayar haƙura daga limanci a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Don haka daga yau ya sauka daga limanci, kuma ni ma na sauka daga limanci.
Jama'a, ga
To, alhamdulillahi, lallai ni yanzu abin da zan fara godiya ne ga shugabannin makarantar ATBU, ma'ana Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan ya nuna cewa a cikin jagorancin ku akwai adalci, akwai kuma amana. Bin ka'ida da kuka yi da kuma bin doka da kuma ba da damar wa 'yan Tijjaniya su ma su zo su yi masallacinsu, su yi sallah, su yi wazifa, su yi zikirin juma'a a ciki, tunda waɗannan masallatai da ake da su aƙalla kusan guda biyar a cikin wannan jami'a duka na Wahabiyawa ne, duka na Wahabiyawa ne. Sannan 'yan Tijjaniya an samu da zaman lafiya, ba su taɓa yin zanga-zanga ba, ba su taɓa yin bore ba, ba su taɓa yin tashin hankali ba. Suka haƙura, sai suka ce bari mu je mu ma mu nema, tunda mu ma 'yan ƙasa ne, mu ma 'yan gari ne, mu ma 'yan makaranta ne. To abin da zai baku mamaki, masallatan nan guda biyar da Wahabiyawa suke ja ko shida a cikin wannan university, babu wani ɗan ɗariƙa ƙwara ɗaya da aka ce ya zo ya zama na'ibi, babu wani ɗan ɗariƙa ƙwara ɗaya da aka ce ya zo ya zama limami, amma duka 'yan ɗariƙa suka ba suka haƙura. Sai ga shi abin da zai ba mamaki, yau shekara kusan 18 kenan ko 20, wannan bawan Allah Dr. Mansur Isa Yalwa yake limanci a wannan masallaci saboda tsabagen son tsananin son zuciya, saboda tsabagen son zuciya. Wai an ce za a ba 'yan ɗariƙa su gina nasu masallacin, ya ce wai zai aje limanci. To sai me in ka aje limanci? Sai me in ka aje limanci? Muna kira ga ainihin hukumar wannan makaranta, yana aje limanci, muna da limamai wallahi, ga sunan matasa irin shi. Ga Zakin Faira Sayyidi Abul Fatih Asani limami ne, ga Sheikh Imamu Junaidu shi ma limami ne, ga Sheikh Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa shi ma limami ne, daman sunan makarantar sunan unguwarsu ne, limami ne, sai a ɗauka a bayar. Wannan wata barazana ce da Wahabiyawa suka saba, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya yi a Kano lokacin da ya nemi wata buƙatuwa aka ƙi amince masa da buƙatar sa. Malam Aminu Daurawa sai ya fito ya ce wallahi zai aje aikin nan na Hizba, ya barazana wa gwamnatin jihar Kano. Shi kuma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf, da yake mai ruwan sanyi ne, shi ma'i ne, ruwan sanyi ne, mutum ne mai tattausan rayuwa, mai son zaman lafiya, haka ya nemo shi, aka lallashe shi, aka biya masa buƙatarsa, tukunna ya ci gaba da riƙe wannan kwamiti na Hizba. To abin da wannan Dr. Mansur Isa Yalwa yake so kenan a wannan jami'a mai suna ATBU, Abubakar Tafawa Balewa University. To saboda haka abin da muke so mu gaya wa shugabannin makaranta, ku bar shi, tunda ku kun bi ka'ida, ku kun yi adalci, ya ce bai bukatan adalci, to ku bar shi. Umma ta gaida Aisha, umma ta gaida menene? Aisha. In ban da kaddarar rayuwa ma irin waɗannan asa su a cikin limamai, duk malaman da suke Bauchi, ga manya-manyan malamai nan, ga su nan, ga babban malami ma na Wahabiyawa ma da ake kiran shi Afakan Lawu, ɗalibin Dr. Idris, malami mai koyarwa wanda kullum zaka ga ya sa littafi yana koyarwa, shi ko wannan baya koyarwa. Ina ka fito Faransa, ina zaka je Germany, ina ka fito America, ina zaka je Holland, aiki shi kenan ya wace wace a duniya. To idan ya bar limancin, so what? Da saboda haka muna kira ga hukumar wannan makaranta, ki sani mu masu biyayya ne, mu ba 'yan ta'adda ba ne, amma wallahi azim, wallahi azim, Na rantse da girman Allah, ba a isa yanzu abu wata hanya a ce za a hana ba da wannan filin domin gina zawiya, masallaci na Tijjaniya a cikin Tafawa Balewa ba. In ku aka ce za a bi wannan hanyar, to wallahi dai uban kowa ya rasa. Wallahi sai dai uban kowa ya rasa. Kuma yanzu za mu zo mu sanya doka, za mu zo mu nuna isa, mu nuna mu ma 'yan Najeriya ne akan cewa masallatan ba da suke ciki sai an raba su biyu. In shida ne, uku a ba 'yan ɗarika, uku a ba 'yan izala. Kai, ba ma haka ba, a raba shi biyar ko shida: 'yan izala a ba su limanci, 'yan ɗarika a ba su limanci, 'yan shi'a a ba su limanci, 'yan ƙur'ani a ba su limanci, sannan a 'yan Ƙadiriya su ma a ba su limanci. In masallatan shida ne, a ba kowa, domin a wannan jami'a za a samu ɗan izala, za a samu ɗan ɗariƙa, za a samu ɗan ƙur'ani zalla, za a samu ɗan shi'a. Ko ba za a samu ba? Za a samu. To saboda haka muna kira ga shugabannin wannan makaranta, ki sani Dr. Mansur Isa Yelwa waye shi, meye shi? Umma ta gaida Asha. Daman kai ka ba koranka aka yi ba ko? Kai ka kora kanka. To umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Ka daɗe baka tafi ba. Ka daɗe baka aje limanci ba. Gina masallaci, gina zawiya babu fashi. Fashi babu. Yau in ka tafi muna da limamai, ga zakin faila sai yadi Abul Fatih Assani, a ɗauko shi a bashi. Daman shekara 18 yana limanci. In banda ma zaman lafiya da kwanciyar hankali irin na Tijjanawa, mu a nan Kaduna a yi mana mana. Bari mu ku ji mu gaya muku sunan garin Kaduna. Gari ne na izala, amma ta jami'o'in mu wallahi manyan malaman jami'o'in 'yan ɗariƙa ne. Ba ma bari a yi mana wannan iskancin. A poli ta mu nan polytechnic, duk shekara muna maulidi. Har yanzu a cikin masallatan ana wazifa, ba wanda ya sai ya hana. To kuma Bauchi da yake garin Shehu Dahiru Bauchi, amma ku yi sakaci, ku bari waɗannan malaman zamanin da Annabi ya siffanta su da wawaye, ya ce sufaha'ul ahlami hadasul asnani yaquluna min qawli khairul bariya yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Irin wa'innan wai a ce ku ne su ne shugabanninku, saboda sakaci da bacci. Da saboda haka muna kira ga hukumar wannan jami'a, ki sani a cewa a wannan abu da kika yayi daidai, kuma kar ki bari wannan wahabiya su sa miki razana, su sa muku, kar ki bari su razanar da ke, kar ki bari su firgitar da ke, kar ki saurari ma zancen maganganun su, san zuciya ne tsantsa kawai. Kuma wannan masallaci muna so mu gaya maka Dr. Mansur Isa Yelwa, ko da za ka dawo ka ci gaba da limanci a masallacin ma ba mu yadda ba, sai dai a naɗa limamai kamar haka. Limamai biyar za a naɗa masallacin, ba ma biyu, biyar. Wannan juma'a in ɗan izala ya limanci, juma'a mai zuwa ɗan ɗariƙa ya limanci, domin a cikin ɗaliban makaranta akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa. Wannan juma'a in ɗan ɗariƙa ya yi limanci, a kawo ɗan shi'a ya zo ya yi limanci, domin cikin ɗaliban akwai 'yan shi'a. Wannan juma'a in ɗan shi'a ya yi limanci, a jawo ɗan ƙur'ani zalla, almajiran masu suka su masu limanci, domin akwai 'yan ƙur'ani zalla. An fahimta ko? Wannan juma'a in ɗan ƙur'ani zalla sun yi limanci, a jawo ɗan Ƙadiriya ya zo ya yi limanci, domin akwai 'yan Ƙadiriya. Akwai 'yan Ƙadiriya a cikin makarantar. Amma ya zamanta cewa ku bi makarantu na gwamnati, filayen gwamnati, haƙoƙan al'umma ku yi babakere, wallahi tallahi kai ta waye. Yanzu kai ya waye, ba za mu bar ku ba ko ba za mu lamanta ba. Muna kira ga 'yan Tijaniyan Bauchi, kada ku bari a zalunce ku. Muna kira ga ɗaliban da suke cikin ATBU, Abubakar Tafawa Balewa University, kada ku yadda, ku zauna lafiya, kada ku yi zanga-zanga, ku tashi hankali, amma ku neman right ɗinku, ku nuna kuma 'yan Bauchi ne. Kada ku bari, ku neman right ɗinku, kuna da right. Duk inda za ku je, ku je, ku taho ga mu daga nan har Abuja, insha Allah mu ma za mu wuce muku gaba. Ai amfanin shigan mu siyasa kenan, ba za mu taɓa bari a taka ku ba. Wanda ba su gane ba, mu mun shiga siyasa da manufa kamar yadda su ma wahabiyawa ke shiga siyasa da manufa. To na rantse da ubangijin da ya halicci sammai da kasai ba tare da kafafuwa ba, ni ma mai barota na shiga siyasa ce da manufa. Ko da ni zan karye, ko da ni zan lalace, in dai Tijjaniya da sauran addinai za su sama, wallahi ni ba abin da ya dame ni. Na shiga da manufa, shi za bana damuwa da zagin mai zagi.
Wahabiyawa su ma sun shiga Izala da manufa, to ni ma na shiga siyasa ce da manufa. Kuma insha Allahu Rabbi sai mun kawo ci gaba, kuma insha Allahu Rabbi sai mun kwato 'yancin mu da aka take mana. Sai dai abin da muke buƙata da ku, yan uwa, ku mara mana baya, ku mara mana baya, ku daina zagin mu, ku daina cin mutuncin mu. Wallahi ba mu da buri illa ci gaban ku. Wannan shine dalilin shigan mu siyasa, wallahi ba dan abin duniya ba. Wa kafa billahi shahidan. In nan gida ne ba zan shiga siyasa ba, domin ina da su. In dan motar hawa ne ba zan shiga siyasa ba, domin ina da ita, ina da su. In dan zuwa aikin haji ne ko umara ba zan shiga siyasa ba, domin ina da su. In dan in samu kuɗi in yi aure ne ba zan shiga siyasa ba, ina da matan nan. To me zai sa shiga siyasa? Na shiga siyasa ni mai ɓarota da manufa ne, amma da yake ƴan uwana Tijjana waɗansu ba su san yadda ake harkar siyasa ba, sai gashi a zuwa ta zagi na, a ta ci min mutunci. To wallahi ni na shiga ne saboda in kare wa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kima su da darajar su. Saboda ku ci gaba da mara man baya a harkar siyasar nan, wallahi tallahi ba dan abin duniya ba ne, wallahi tallahi ba dan abin duniya ba ne. Yanzu wannan abin da ya taso, ku sani yanzu suna can suna kulle kulle, ni ma mai ɓarota ina nan ina kulle kulle. In ban da hanyar ta ina zan kulla? Suna can suna kulle kulle. Yanzu bari in gaya muku, nan fa Sarkin Zazzau nan jihar Kaduna yasa aka kulle wani masallaci a Zaria saboda an gina masallacin ba tare da ka'ida ba. A ka'idar Sarkin Zazzau tun wancan Shehu Idris da ya gabata, duk masallacin Juma'a da za a gina, kamun a naɗa limami, shi kashi masallacin akwai sharuɗoɗi da ka'idoji da gwamnati ta bayar. Sannan in an gama, akwai kamun a ce za a yi launching ɗin masallacin a fara sallah, sai an kawo limamin gaban masarauta, domin masarautar Zazzau akwai malamai na addini, sai an yi ma limamin jarabawa domin kada jahili ya je jagoranci mutane. Wannan ake shekara da shekaru, shekaru aru aru. Amma da yake addinin Izala addini ne na ta'addanci, addini ne na tayar da fitina, wallahi suka gina masallaci suka ce wai masarautar Zazzau bata isa ba, su za su yadda suka tsara. Rikici ya zo ya ɗan ɓarke a Zaria. Sarkin Zazzau ya ce aje a rufe masallacin, ba za a yi ba sai sun bi ka'ida, saboda su shafaffu da mai ne, saboda sun shiga gwamnati. To wallahi bari ku je, yanzu haka haƙaran Sarkin Zazzau suka kai saboda shafaffu da mai ne. Wai yanzu abin da nake gani ɗazu a jarida, wai ma an ci Sarkin Zazzau taron miliyan 10 saboda Sarkin Zazzau ya hana a buɗe wannan masallaci sai an bi ka'ida. Me yasa suka samu wannan makamin? Sun samu wannan makamin ne saboda sun shiga siyasa. Amma mu masoya manzon Allah, mabiya Ahlul Baiti, mu an zo an aje mu a gefe, kuma an mun shiga a ce kar mu shiga, in za a dama da mu a ce kar a dama da mu. Dan Allah, ina aka samu wannan lamarin? A ina aka samu? To saboda haka mu 'yan Tijjaniya da mabiya Ahlul Baiti, masoya manzo Allah, kar mu bari a bar mu a baya. Wallahi aka bar mu a baya, muna ji muna kallo za a hana mu addinin mu. Wallahi ta 'yan Shi'a mabiya Ahlul Baiti, muna ga muku, tashi ku shiga siyasa, ku tashi ku shiga siyasa, ku tashi ku shiga siyasa. Inda kuna shiga siyasa mabiya Ahlul Baiti, billahi allazi la ilaha illa huwa, cin kashi da cin mutuncin da aka muku a baya wallahi ba za a muku ba. To shi yasa mu ma alhamdulillah muna cikin gabatar da muhadara sai ga maulanmu Sidi Bashir ya kawo mana ziyara. To bari mu yanke wannan program insha Allah, ba daɗewa ba za mu kasance da maulanmu Sidi Bashir. Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a, maulanmu,